Hannunsa ɗaya a kan kirjinta, hannunsa ɗaya a kan kwankwasonta. Ta je ta yi mishi girki ne sai hakan ya faru. Ga yadda abun yake, matan nan ta ce ta daɗe tana neman aikin gida. A lokacin ta haɗu da wanda ya gaya mata ai ogan shi yana neman mai dafa abinci. Ta roke shi don Allah ya haɗa ta da ogansa. Sai ya ce to ba damuwa, ki zo irin ƙarfe 8 na dare, a lokacin ogana ya dawo gida, kafin nan ya yi wanka ya fita hakan nan. Matan nan ta ji daɗi. Da mai gidan shi ya zo, ogansa ɗin ya zo, sai ya gaya masa wata mata ta zo neman aiki. Ogan ya ce ka gaya mata ta zo? Ya ce yanzun nan ma za ta zo. Suna maganan nan sai ogan shi ya shiga gida. Bayan da ya shiga cikin gida sai ga matan ta zo. Mutumin ya ce masa ogansa yana ciki, ta je ta dafa abinci. Tana shiga kawai yadda ogan ya zuba mata ido, ta san cewa wannan da kyar za a kare lafiya. Hakan nan sai ogan ya ce ke kike neman aiki? Sai ce eh. Ya tambaye ta me da me kika iya? Ta gaya mishi ga abubuwan da ta iya. Sai ya ce mata to shi kenan, za ki mini aiki, za ki goge mini gida, ki share banɗaki, komai ki gyara, ki dafa mini abinci, sannan kuma za ki dinga taimako na. A lokacin ne bata gane me yake nufi da za ta taimaka masa ba. Sai ya ce to yanzu ma za a iya a fara yanzu, ina so ki zauna a gidan nan. Kina da yara ne? Ta ce ba ta da kowa daga ita sai ita. Ya ce to shi kenan, daga yau kin fara aiki yanzu kenan. Ki shiga kicin ki dafa abinci, sannan idan kika shiga akwai wani ɗaki ta gefen can, shine ya zama ɗakin ki, daga yau a wurin za ki dinga zama. Matan nan ta ji daɗi, tana ganin ta samu gida babba, gashi ci da sha da zama, yanzu ba abun da ya dame ta. Ta ce gobe za ta je ta ɗauko kayan suturanta da suke gidan da take dama ta roka ne take zama da wa'yancan, shi yasa ta nemi abun da za ta yi ta samu kuɗin kanta. Mutumin nan ya ce ba damuwa. Ta shiga kicin ta fara dafa abinci. Tana dafa abincin kawai sai ta ji aka sa hannu ɗaya a kirjinta, hannu ɗaya a kan kwankwasonta. Me za ta gani? Me tana juyewa ta duba ko waye ne, kawai sai ta ga fiskanta da fiskan ogan da ya ɗauke ta aiki yana nan dab da dab, domin ya tsaya dab a bayanta ne. Numfashin shi yana shan numfashinta. Haka tana kallon sa kawai. Da ta juya za ta yi mishi magana, ya juya yana kallon ta har cikin ido. Ta kasa yi masa magana. Ta ce sai ta ji jikinta ya yi sanyi. Sai ta ce masa oga, ina dafa abinci ne. Sai ya ce mata eh, ai na zo in taya ki dafa abinci ne. Sai ta ce ka taya ni dafa abinci kuma? Ya za a yi kana matsayin oga ka taya ni dafa abinci? Ya ce a'a, yanzu a gidan nan komai tare za mu dinga yi. Kin gani kaɗai nake zama a gidan nan, tun da kin zo yanzu za ki dinga taimaka mini, komai muna yi tare. Sai ta ce to. Sai ya mata maganan da ya ba da dariya, sai ta yi dariya, amma bai cire hannunsa inda suke kwankwasanta da kirjinta ba. A lokacin sai ya sake sa hannunsa a kan wuyanta, ya ce mata ita ma ta sa hannu a kan wuyansa. Ya ce yanzu ta ɗauke sa tamkar wanda ta sani kamar shekara da shekaru, za su yi zama a gidan nan lafiya a cikin kwanciyar hankali. Ta gama dafa abincin nan ya ce ta kai dining table su ci. Ta ce su ci tare kuma da oga? Ya ce mata kar ki damu, na ce miki komai tare za mu dinga yi. Sai ta ce ba damuwa. Sai suka je suna cin abincin nan, suna hira, suna dariya, har suna buga hannu. Wannan matan ta ji daɗi a ranta, ta ce lallai ta samu wurin zama. Bayan ta sun gama ci abinci, ta kwashe kwanoni, ta je ta yi wanke-wanke, ta yi wanka, za ta kwanta. Sai mutumin nan ya shiga ɗakinta ba sallama. Ya ce mata ya zo su tafi. Ta ce su tafi ina? Ya ce mata ba na gaya miki komai tare za mu dinga yi ba? Sai ta ce masa eh, to yanzu za mu je mu yi bacci a ɗakina. Sai ta ce amma ka ce wannan ne ɗakina inda zan zauna. Sai ya ce eh, na san na faɗa miki kafin nan ne, gashi nan. Sai ta ce masa amma oga, bai kamata a ce in je in kwana a ɗaki ɗaya da kai ba, akwai gado biyu a ɗakin ka ɗin ne? Sai ogan ya ce a'a, gado ɗaya ne a cikin ɗakinsa. Sai ta ce gaskiya ba zai yiwu ba. Tana kan maganan nan kawai kafin nan ta hankara, ogan ya je ya ɗauke ta kamar yadda ake ɗaukan jariri. Yana tafiya da ita suna mata hira, sai tana dariya tana mamaki wannan ita ne kuwa? Ya aka yi duk wahalan da ta yi ta sha a rayuwanta, ashe har za ta haɗu da mutum da zai fifita ta haka? A lokacin ne sai ta ce a zuciyarta, ta ce duk abin da mutumin nan yake so ya yi za ta yi amince ta yi masa duk abin da zai daɗaɗa masa rai.
Domin irin samun mutane haka yake da wuya. A lokacin sai ogan ya ce mata da suka shigo ɗakinta, aka aje ta akan gadon ɗin da hannu kamar yadda ɗauke ta kamar jinjiran nan. Sai ya ce mata, "Amma fa ba zan yi miki dole ba. Idan ba kya so gaskiya ki gaya min, ba dole, amma idan kin yarda za ki daɗaɗa mini sosai a rai." A lokacin sai ta buɗe bakinta ta ce masa, "Kar ka damu oga, duk abun da kake so in Allah ya yarda zan tabbata na daɗaɗa maka rai." Sai ya ce mata, mu haɗu a kashi na gaba.